Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuadu Umar. Za mu have a discussion game da wato land ownership ko ka sayin kasa ko gida daga Ghana. Recently, kamar yadda wasu wanda kuke bibiyar shirye-shirye mu on Qibla FM kuka sani, mutane da dama suna fall victim, musamman waɗanda suke zama daga ƙasar waje. Suna samun waɗanda suke kiransu su yaudare su, su tura musu thousands of dollars, kudade masu yawa, a ce za su yi musu kasa, a yi musu gini. A waye gari kuma shi su zo su gan kaman yaudara ne, babu kasan, ba wani gini. To wani ɗanwa cikin ƙasar mu United States, an same shi jiya jiyan nan, an mishi wannan yaudara, kuɗi $20,000 an ci kuɗin shi. Wannan kuma bayan mun kare wannan shiri, sai muka samu 'yan waye da dama kuma suna kira Qibla FM, suka gaya muna wai wannan very common problem ne, abu ne da yake yana faruwa kowane lokaci, kuma yana kara musu ƙarfin gwiwa wanda ke sa ba su kai kudadensu Ghana suna sa a yi musu iri wanga investment, domin yaudaran ya yawa. Daga Ghana, Accra, Ghana, akwai wani bawan Allah mai suna Brother Alhassan Hussaini. Alhassan Hussaini young business man ne, kuma wanda yake yana cikin wannan shani, yana da wato good intentions, yana taimaka waɗanda suke nisa suna achieve irin wanga properties nan. Ya ce wai ya gan wanda suke irin wanga abubuwa na yaudaran mutane 'yan wayensu da ke ƙasar waje, wai yana son ya bata musu aiki, ya kuma sa trusting da ake da shi, you know, in their affairs yana raguwa. Mu mishi sallama sannan mu ci gaba da tattaunawar mu. Danwa brother wato Alhassan Hussaini, welcome to Qibla FM. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Brother Hassan, muna fata kuna nan lafiya daga Accra, Ghana.
Muna gode ma Allah, muna lafiya nan ga komai ya lafiya daidai insha Allah.
Awesome. Brother Hassan, ina ce kai kuma ka yi kallo shirin da muka yi na shekaran jiya kenan game da wani bawan Allah da aka sata mishi kuɗi a over $20,000. Wasu mutane ne daga Tamale, daga Ghana, suka yaudare shi, ya ta tura musu kuɗin nan, yana ta tura musu kuɗi ta aikawa. Wannan bawan Allah kuma bai san wanga mutane ba, bai taba ganin su ba, kan waya ne suka soma alaka da shi. To amma sun manage sun karɓi over $20,000 hannun shi, suka je suka ce za su sai mishi kasa su yi gini. A malam, da aka zo wurin lissafin kuma abin shi ya zamo wani abu daban. Ina son gabanin mu ci gaba mu saurara wani abu kaɗan cikin wannan maganan da suka yi a wurin kasan nan, sannan mu zo mu shiga cikin tattaunawar mu. Wanda kuke tare da mu on Qibla FM, wanda kuke kallo kuma kun gan kan screens ku, ga wannan mutanen da suka zo da wannan bawan Allah nan, wani fili ne daga Tamale a Ghana, suka ce wai kasan da suka sai mishi kenan, shi sa ya aiko kuɗi, ya ta aika musu kudade masu yawa, yana ta aika musu. An waye gari ashe yaudara ne, babu wani ginin da suka yi wurin nan. Sun ce wasu sai kasa da kuma da za a mix a yi ginin da shi, da kuma wato bricks da kuma gravels, motoci kusan 20, babu wani gravels, wato 20 trucks da aka ga wannan wurin nan. Da suka zo da shi kuma baban shi wanda suka yaudaren suka kawo shi wurin kasan, sun saya ne bakin kan titi suka saya, suna nuna mishi ga kasanka nan ne yake sayawa, nan yake somawa. Mu saurara kaɗan sannan mu ci gaba da wannan tattaunawar mu.
Ya kamata play kenan.
Duka yana cikin plan na.
Sai ya end ta na.
So double face ne.
Eh.
Yanzu ka gane. Ka gane daga zuwa nan ga ko?
Eh, na gane daga nan zuwa nan. Ina gwada ai wanda zai je ta nan ga yanzu haka.
Nan duka cikin line.
Nan ganga how many feet
Nan ga cikin line ne. Duka ka gan shi cikin nan. Ka an shi takardan ka ga komai.
Eh.
Nan da muke tafiya ga ba hanya ba ne. Ha, to, kaman gida ka gina, ka bari baka kare ba, sai zama hanya, ana bi ciki.
Eh, amma ran da ka zo ka tare hanya.
Ran da muka zo, ran da za mu zo mu yi gini, nan za mu soma. Nan za mu soma mu tare shi. Nan za mu soma ginin nan ya ce haka. Sai mu tare nan. Nan.
Gini, gidan da ke bayan wanda ba a kare gaba dai.
Eh?
Sun zo suna nuna ma baban shi samarin da suka yaudare nan kasan kenan, suka saya kan titi, suka saya suna nuna ma baban. Baban ya fito Kumasi ya tafi har Tamale ya je ya shaida, domin sun samu shakku kamar ana yaudaran dansu. Da ya tafi wurin nan, waɗanda suka karbi wannan over $20,000 su suka kawo baban wurin suke mishi wannan.
Amma ai nan ga, na ga nan ganga ai titi ne. Inda muke sayin ga.
Wanga ba titi ba ne.
Ba titi ba ne. Ana dai bi ne.
Ana bi ne ya Cikin kasan land ne.
zama. Shi yasa nan ga haka ba titi ba ne.
Cikin land mu kenan.
Nan ga.
Eh.
Yanzu gobe za mu zo mu yi, wani bai cewa mun zo kan titi.
Ya zai, ga titi, titi ke ga muke fara. Titi ne wan. Ba ga gidan gaba. Ga filan mu. Ga filan mu.
Can ga wannan, wanga. Dan na so in doke shi ne. Filan ke ga daga nan.
Wurin na filan mu kenan. Zuwa itacen ga.
Itacen da ke bayan kusfan.
Bayan kusfan.
Kaga filan ga. Akwai fila, akwai abin.
Obi ma'ana daga filan ga nan ne ending shi.
Akwai filan wurin.
Nan ke end kenan.
Jama'a da kuke sauraron mun Qibla FM, wannan wani bawan Allah ne matashin da yake yana cikin kasar mu United States, yana aiki shekaru da shekaru, ya tara kuɗin shi over $20,000. Wasu mutane da suka fito Tamale wurin suka fito, kuma shi kuma yana wannan da ya yaudaran ya fito Tamale, amma yana kuma base daga Kumasi na back and forth. Amma mutumin Tamale daga Northern Ghana ne. Ya yi dabara ya ta karban kuɗin hannun wannan matashin, ya ce wai zai saya ya mishi gini. Amma abin da ke ciki ne, yana gama shi matashin kar ya kuskura ya bari wani dangin shi su san kaman ya soma gini, domin dangin shi nan daga mayu da miyagun mutane zalla ne, kar ya bari kowa sani. To lokacin da ya fara batun dangin nan, lokacin shi dan wannan ya farfado kaman ta kaka zaka ta masa mini yanzu, kari in gama dangi kaman ina yin wani abu hakan ga. To wurin ya je kira baban shi ƙarami, ya ce ma baban shi ya tafi wato Tamale, gashi nan yana ta aika kuɗi daga Tamale nan yana ba mutane, wasu mutanen da bai san su ba, amma sun manage sun convince shi, suka ce wai wani university, jami'a mai suna University of Development Studies daga Northern Ghana, wai wato almajiran da ke wannan jami'an suna neman wurin kwana, su biya kuɗi ɗakin hayan da za su yi kwana cikin suna zuwa karatu. Amma duk wanda ka sai kasan kai gini wannan dakunan wurin nan, ka zama attajiri. Da wan shi gan kamar anya ya buɗe, bari ya ta tura wannan kuɗi a je a sai mishi wannan kasan. Ashe yaudara ne. Da aka zo, wa'annan mutanen da suka ci kuɗin kasan sun tsaya kan titi ne, suke ta nuna ma baban shi da ya zo ya bar Kumasi ya zo wato Tamale, suna ce mishi, "Kaga nan kasan ke ga, nan kasan ke ga." Shi baban ke ta man su ya ce, "Kai, inda muke sayan gafa anya ne fa wo, anya ne?" Sai suka ce mishi, "A kasan nan yana ciki." Ina ce da kun ji wannan ɓangaren nan. To irin wa'anga promises da suke mishi, ishe mutane da dama suna kira Qibla FM suka ce su kuma gaskiya ko wanda aka ci kuɗin shi 130,000 pounds sterling, shi kuma an yaudare shi the same place nan, an yaudare shi da kuɗin shi. To wannan akwai need mu gane sha'anin kasan ga, wannan sha'ani da yanda mutanen ga suke defraud mutane da sunan za su yi maka sai kasa, su yi maka gini. Dan wa Brother Alhassan Husaini, ina ce ka saulara, mun saulara tare, kuma ka yi kallon wannan screen, ka ga abin da yake suna yi. Na farko, kai kana cikin wato field nan. In mutum yana kasan Turai ko kana Ghana ne, in za ka sayi kasa, menene processing ne? Na farko, kama gabanin wannan, sha'anin kasa ya yi very tight daga Ghana ma, musamman Accra da kuma Kumasi. Menene muhimmancin kasan nan? Sa'annan kai muna bayani processing da ake siye kasa. In ka kare wannan bayani, na biyo maka da another question. Go ahead on Qibla FM, dan'uwa. Na'am.
To, Mr. Fuad, muna gaida kai kuma muna gaida masu saulara duk faɗin duniya baki ɗaya.
Thank you.
Gaskiya sha'anin kasa, especially Ghana, ya zama wani abu ne da yake, especially Accra. Sha'anin kasa yana da wuyan samu.
Na'am.
Wani lokaci yana da saukin samu, wani lokaci yana da wuyan samu. Me yasa na ce yana da saukin samu? In dai ke ka san processing nan, ka san hanyoyin nan, to ka samu kasanka ba tare da maslaha ba. To amma in dai ba ka san processing nan ba, ba ka san hanyoyin nan ba, to ka yi wahala. Ka kashe kudaje, at long last za ka waye gari abin da kake nema ba za ka samu ba, kuma ba za ka samu kudinka ba. To, lamarin kasa, kamin mutum a ce maka wai ga kasa ana sere. Idan kana son ka san gaskiyar da ke tare da wannan kasa, na farko shi wannan zai je da ke kan kasan nan.
Na'am.
In dai ba mai gaskiya ba ne, ka ga lokacin da za ku je kan kasan nan, ina sauri-sauri ya saya wuri guda kawai ne gwada maka, ya ce kasan nan daga nan ga zuwa can zuwa kaza zuwa kaza. Ina Allah Allah ku bar wurin nan ku koma wani wuri ku je ku yi batun kuɗi, ka ba shi kuɗi. To, lokacin da za ka ga mutum ya fara yi maka wanga alama, to ina tabbatar maka cewa a'a, wanga ina so ya damfare ka ne. Wanne ke da ikon kasan, wanne ya zama
Na'am, wanda ke da ikon kasan.
Kasan ne duk ya ke four corners duka ya nuna maka daga nan zuwa nan gani, daga can zuwa can ne, daga can zuwa haka. To, za ka ga ma kun juma kan kasan nan bai damu ba, ba ruwan shi. To, irin wa'annan alama ne da yake gaya maka cewa kasan nan da ikon Allah za ka samu dacewar shi. Na biyu, alaman nan mutum za ka iya ka gane da shi cewa wanga kasa ba problem kan kasa, shi ne ka gaya ma wanda ya kawo ka kan kasan nan cewa, to, ka kawo ni na zo na duba, amma daga baya ni ma ina so zan yi bincike na akan kasan nan. Na yi bincike na gan cewa ba wani problem kai, to insha Allahu na zo in biya ka.
Na'am.
To in kai mishi wannan magana, in dai gaskiya kasan nashi ne, to ka gan bi dai kasan ba ka waɗansu excuses cewa a'a, bai kamata ka zo kan kasan nan ke kadai ba, alhali shi ba shi tare da ke kaza kaza. To wanga alama ne ina nuna maka cewa a'a, kasan da za ka sai na akwai problem kai.
Akwai problem kai.
To, lamarin kasa kuma cikin Accra gan da muke, akwai wani lokaci idan mutum ka sai kasanka a hannun sarki, sarki wanda ke da iko wannan unguwan da ka je ka sai kasa, to baka da maslaha. Amma akwai wani lokaci kuma in ka sai, to ka shiga ka sa kanka cikin babban problem.
Na'am.
Na farko, unguwan na ya develop, ya riga ya develop, ya cika da mutane, kana ga gini ya cika ko ina. To wa'annan wurare, in dai mutum kana neman kasa, to kar ka sai shi hannun sarakai. Sai dai ka sai shi hannun individuals, wannan shi mai shi nashi da wannan na ya sai shi yana da yawa, yanzu bai da kuɗi, ina neman ya sayar da wani ya samu kuɗi ya ci gaba da ginin shi ko ya ci gaba da harkar shi. Shi hannun individuals, ka bi process da muka nuna maka, baka da mushkila. Na biyu, kamin ka iya mutum ka tabbatar da gaskiya lamarin kasa, bayan mai shi ya kawo ka kan kasan ya wuce, ka zo kan kasan nan akwai neighbors, ka bi su ka tambaye su al'amarin kasan. Za su gaya maka gaskiya tsakani da Allah, saboda su ba za su yi saboda wani neman wani abu ba ne.
To wannan lokaci za ka yi ka gane gaskiya game da wannan kasa cewa a'a, na wani ne ko kuwa a'a, wanne ya kawo ka nan nashi ne. To, shi yasa idan mutum ka bi wa'anga processes, sa'an nan kuma lokacin da mutum za ka sai kasa a hannun sarki ka ji daɗin wannan wuri, shi ne zamana cewa wannan unguwan nan sabon wuri ne, yanzu ake develop wuri. To wannan lokacin ka bi ta kan sarki ka samu kasanka da sauki. Amma in ne develop, in dai ka sayi hannun sarki, to ka samu matsala.
Na'am.
Don lamarin kasa a Ghana ga wani abu ne da yake yanzu shi ke ci ya fi gold. To, wa'yansu kuma sun doki wannan hanya suka mai da shi hanyar damfara, suna yaudaran mutane. Wani lokaci ma za ka gan sun cire kasa mai kyau, wuri mai kyau, she su je da ke wannan wuri su ce maka ga kasa ana sayar. To, inda za ka gan kasan nan ranka ya kama kasan nan saboda kana buƙata. To, idan ka biya kuɗi ba tare da ka yi zurfin bincike akan wannan sha'ani ba, to, in kuɗin ka ya rige shiga hannunsu, ƙarshe za ka
Da ka kara
kai ka wani wuri su baka wani kasa.
Ɗan'uwa wato Brother Alhassan Fusaini, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Video da kuke kallo ga, shi wannan mutumin da ya karɓi wannan kuɗi over $20,000 ya ci. Lakanin shi, sunan shi, gashi nan kuna kallon shi ta left, kun gan shi, yana ta hannun shi hakan ga. Yana daga Kumashi, ina base Kumashi, unguwan Asabe, daga Kumashi, sunan unguwan kenan, Asabe. Sa'an nan kuma sunan shi Alhassan Yahya, lakanin shi Alhaji Baba. Lakanin shi Alhaji Baba. Shi sa kaga wannan ma yana bata maka sunanka, domin kai kuma sunanka Alhassan. Ka gani, gashi kuma ya doki sunan jikan manzon Allah, ya je yana yaudaran wani da kuɗi zai $20,000 ko zai mishi gini, ya ci kuɗin nan. To wannan da ka kalle bidiyon da suka zo da shi baban nan wurin kasan nan, me ka fahimta game da yanda yake magana da su da sauransu, da yake kai kallo, kana kallon screen, me ka understand?
Na'am, na farko, yanda ma ya fara presentation kasan nan.
Na'am.
Wurin ma alama ne zai gwada maka cewa a'a, wanga ba kasa ya zo sayarwa ba, damfara ne yi musu.
Unbelievable.
Na farko yana tsaye kan hanya yake gwada musu, duba can nan, ka gan ginin nan, kaza kaza. Wanga duka alama ne da yake, kuma ga hanya fili, mutane na bin kai. Kuma inda za ka tabbatar da cewa wannan mutum mai damfara ne, ka gan lokacin da suke fira, akwai wani ya zo wucewa, she mai shi ya dan gaisa da su. Da ya gaisa da su, she bar batun lamarin kasan.
Bai so su ji. Haka nan ne.
To, wanga duka babban alama ne da yake gwada maka cewa waɗanga mutane masu damfara ne pure. Saboda mai kasa wanda ke da abin shi bai tsoro wani ya ji yana ko me yake yin da shi.
Gaskiya ne.
Shi na riga na faɗi cikin presentation na na farko, na ce idan mai shi je da ke kan kasan, to kaga zai saya wuri guda ne ina nuna maka kasan, kuma ina Allah Allah ku bar wurin da sauri, ku je wani wuri, ku je ku ci gaba da fira. To, alama ne ke nuna maka cewa a'a, ana so a yanka maka bayan ka.
Na'am. To, yanzu wato, ɗan'uwa, Brother Alhassan Fusaini da kake tare da mu on Qibla FM. In mutum yana Turai, sai wani ya reach out to him ya ce wai akwai wani kasa ana sayarwa, me ya kamata mai shi ya yi? Domin mutane sun confuse yanzu nan. Me ya kamata ya yi?
Na farko, idan mai shi na da dangi, idan mai shi na da wani family, to ina da muhimmanci ya kamata ya bar wannan family shi ne ya je ya shaida wannan kasan da aka ce ana sayar.
Na'am.
To, kuma muna cikin zamani yau an ci gaba, ga phone, ga WhatsApp, ga komi. Mai shi na biyu ya kamata mai shi ya yi video wurin na aka ce kamar ana sayarin na, ya yi video. Ba kasan kawai dai yi video ba, at least Abubuwan da ke kusa da kasan nan, ya kamata ya video shi wannan wanda ke neman ya sai kasan nan ya ga wa'annan wurare. To, lokacin da zai ce kaman ga kudi a yi mini aiki, ya rinka lura da wayannan abubuwan da ke kusa da wannan kasa. Saboda ya tabbatar cewa eh, gaskiya wannan kasan na aka nuna mishi nan shi ne ake aiki kai. Shi yasa na farko idan
Na'am, muna jin ka. Ya samu, muna ji.
Na'am. In mai shi bai
Na'am, yana samu wani break cikin networking shi, ya stabilize. Na'am.
To, ya yi kokari video. Na'am, ana ji da.
Muna jin ka yanzu.
To, an mai shi bai da wani dangi, wani family na dai ya je shaida kasan nan sa'an, to, ya make sure cewa ya yi video, ba video kasan kawai ba, ya yi video area nan gaba diya. She wannan mai shi ya gani. To, mai shi ya kamata in aka ce mishi kasan nan ikin nan, ya lura da wayansu abubuwa, saboda me? In aka ce ana aiki kasan nan, kowane lokacin da za a mishi video, ya rinka gani wa'annan abubuwa, she ya tabbatar mishi cewa wannan kasan na aka yi mishi tallan shi nan, shi ne ake mishi aiki a kai.
Na'am. Ya samu wani break cikin networking shi, ya stabilize ASAP, ya so ya ci gaba da magana. Na muna jin ka, Brother Alhassan.
Na, Mr. Fuad.
Na'am, kace ya kamata, muna ji.
Bi na yi bayanin nan, in akwai wani karin tambaya shi a tura mun, insha Allah.
To yanzu ka gan yanda suka yaudare shi, suka yaudare shi, suka karbi over $20,000 suka ci. Abin da ke ciki ne, kaga along the way, farko shi wannan mutumin, ya suke convince mutum, wani strategy suke use wa su convince ka har ka ta bada kudin da ka ta bada? Don wasu na ga kaman how possible mutum zaka yarda da wanga abin, kana ta aika ma wani kudi kan batu wani kasa da gini, abin bai exist. Wani anya, wani examples, wani anya suke bi su yaudare mutum har ka ba su wannan kudin nan?
To, madargaci dai ko mai karya dai, shi kowane lokaci ina da hanyoyin shi ne yake amfani da shi ne yake samun mutane. Shi yasa su wa'annan mutane ba su iya su kare, kuma ba ka iya ka san da su. Shi dai ke naka dai ka yi hankali, ka lura da kanka sosai kowane lokacin da za ka doki wani steps na neman kasa. Muna fahimta ko?
Muna fahimta, na'am. Ka samu professionals da yake suna bincike kan kasan da kyau, sannan ka sai kasan nan, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa, kwarai. Kuma da yake mai shi na Turai.
Na'am.
She ina ba da sako ya ce a yi mishi aiki. Ya kamata komin na za ka ce a yi, a yi maka video a aika maka ka gan cewa ga abin na an yi. Kuma ka lura da location na, location na yana da very important ka lura da shi. Shi yasa in ka ce a sai maka kasa ko duwatsu a zuba maka kan kasan, ya kamata ka ga. In ka ce a yi maka foundation rana kaza, ya kamata ranan na a gwada maka wannan video, wannan foundation na. Shi yasa lokacin da mutum kake nisa ka ce a yi maka aiki kan kasa, ya kamata ka rinka observe wa'anga abubuwa duka. Duk lokacin da zaka ba da wani sisi ka ce a yi mini aiki kaza, to ya kamata ka gan video wannan aikin na an yi a aika maka.
To ba su
Ka kira mai shi ce an yi kare sa'an ne aika maka. Kowane steps na da ka doki, to ya kamata ka gan shaidan video wannan steps.
To ba su su doki video wani wato gini daban su turo maka.
To shi yasa nake ce nan ina da kyau mai shi lura da location nan.
Na'am.
Location kasan nan, ai yanzu ai maka video, la'alla doke shi kusa da kasan nan ga wani babban itace. Example nake bayar. Kaman video na aka gwada maka batun kasan nan, ka gan kaman kusa da kasan nan akwai wani babban itace.
Na'am.
To ya kamata hankalinka kowane lokacin na za a tura maka wani video, ya kamata ka rinka gan wannan itacen nan kusa da wannan kasan nan kamar yadda aka gaya maka tun farko.
Domin aka sake location ka gane.
Shi yasa lokacin da zai yi video, kada ya yi video wurin, kada ya yi video, ya kara da locality da yake video ne, ya kara locality nan ciki. Shi yasa ke ya kamata ka observe wani abin da zaka rinka yin alama da shi na zaka gane cewa eh, wurin na aka nuna mini na wurin nawa ake aiki kai ko ba wurin ba.
Na'am.
Muna fahimta ko?
Mun gane, amma the best thing da wanda zaka samu the best protection shine ka bari wani danginka kuma ya shiga cikin sha'anin aikin nan, yana zuwa yana duba abin da ake ciki. Na'am.
Kwarai kuwa, in dai kana da dangi, best ka bar danginka ne zai shaida.
Na'am. Ka gan shi wannan mutumin ga Alhaji Baba wanda ya karbi over $20,000 ya ci. Wannan Alhaji Baban nan ya fito Tamale daga Ghana, amma yana base daga Kumashi, yana zuwa between Tamale, yana zuwa back and forth. Wato unguwan shi daga Kumashi, wai wani unguwa ne da ake kiran Asabe, sunan unguwan nan kenan. Wurin yake. Amma abin da ya ban mamaki ne, da suka sai suka karbi wannan over $20,000, she yake gaya ma shi dan wannan kaman wai ya yi sa'a domin kasan nan, value kasan nan wato almost $40,000, ya double kuɗin nan. Shi yasa ya samu discount ne, shi ya san masu kasan, shi yasa ya samu wannan dealing nan. Ka gane ko? To meanwhile nan, she dan wan kuma na gan kamar ya samu wani big break. An ce abin da ke kwazo kaza, ka same shi kaza. To yanzu da dan wan ya zo yan kaman yaudara ne, ya ce yana neman kuɗin shi. She suka ce kaman wai a gaskiya ba kuɗin nan aje, amma yanzu ya kamata su sayar da kasan nan su ba shi kuɗi. She dan wan ya ce kaman to yanzu ku sayar da kasan, 1 month, 2 month ya zo wuce ba sayar da kasan ba. She yake ce musu kaman, ka manta kaman kai ka gaya mini kaman kuɗin ana wasoso kan kasan nan, kuma kasan nan kuma an ba da discount two times the price. Shi ya san su, sai aka sai why not yanzu ku sayar shi wannan haraha 20,000 nan ku bani kuɗi na. Me yasa yanzu ya zama problem? Kaga nan sun use wannan daɗin baki ne, daɗin bakin nan suka yaudare shi, she ya yarda. Ka gane ko?
Ai tun da mai damfara, ai mai damfara
mai daɗin baki ne.
Daɗin baki.
Mai daɗin baki ne, gaskiya ne.
Da aka same shi yana da daɗin baki. Ba saboda me? Ina nema yadda zai yi ka tura mishi abin da yake nema. Shi yasa ya wanke ka, ya yi maka daɗin baki, kara maka gishiri da sikiri duka ciki. Saboda ka samu ka tura mishi kuɗi, ko ba haka ba?
To ai kaga wannan
nan. Wannan clip na na duba, lokacin da na fara kallo clip na, shi na fara dariya.
Kana ga yaudara ne.
ce, An gama da bawan Allah nan.
Unbelievable. Kuma kaga wannan mutumin ga kuma shi Alhaji Baban, she ta sa shani kaman wani addini cikin wani magana no ce insha Allah ya yi kaza, addini, addini. Wato sai ya ce wai ya cuce su, sun sai gaban da su yi kaza. Wato in muka fara buga muku audio su nan, wurin nan abin zai fashe, wurin kwai za a fasa kwai. Yanzu na duka muna kwankwasa muku ƙofa ne kan Kibla FM. In ka fara ji maganganun da shi wangan ga mutumin ga Alhaji Baba ya bi da anyan da ya bi ya yaudare wannan bawan Allah, ka tausaya ma wannan bawan Allah nan, ka tausaya mishi. A ta wani lokaci na nan, bawan Allah nan ya samu matsalan kuɗi bayan an ci kuɗin shi over $20,000. Ya samu matsalan kuɗi. To yanzu da ya samu matsalan kuɗi, she kuɗin ya bar aikawa kamar yadda yake aikawa farko. Shi yasa in shi wannan Alhaji Baban ya kira shi, she bai samun shi dan wannan. She shi mai yaudaran ya fushi da wancan, ya ce ta kaka nike kiran ka baka doka, ka samani kamar ni talaka ne, ai ko baka da kuɗin ma ka gaya mini, in ni na da shi ne na yi maka rance a ci gaba da aikin nan, ka doki kiran kawai ka yi kaza. Duka lokacin shi yana yi kamar shi attajiri ne kawai. Yana yi kamar shi ne ya fi ƙarfin wannan $20,000. Amma bai da sisi, bai da komai. She doki wannan tricks nan ya bari dan wa ya samu confidence, ya ta aika mishi kuɗi, yana aika mishi kuɗi yana ci. Dan wa Brother Alhassan Husaini, kai cikin sha'anin kasan da kake yi, domin mun samu labari kana sayawa ka yi ma mutane gini, Ka saya kuma a sai musu wato kasa da properties daga Ghana. Mun samu labari kana sayawa ma mutane. Ka taba samun situation da yake ka sayi ma wani kasa, kuna gini kai, kuma wani daban kuma ya zo yana claim the same kasan nan? Ka taba samun wannan problem? Domin wasu suna samu iri wannan experiences.
Na taba samun wannan matsala, doke shi kamar wurin 10 years kenan. Na taba samun, to duka na ciki ya sake wayar da kaina na gane game da lamarin kasa sosai kuwa. Na taba fuskanta wannan problem ƙwarai kuwa.
To, in mutum in za ka sai, amma dai wani lokaci na nan kaya ka je ka sai wurin sarkin nan, amma sarkin kuma wai wasu na su sayar da wani kuma daban the same kasan nan, shi kuma gaskiya ne?
Wannan gaskiya ne, yana faruwa ƙwarai da gaske. Several times suna iya kasa guda ma a sayar ba kamar mutane uku, biyar, fudu har zuwa.
Har zuwa. To wannan Alhaji Baban ga, yanzu muna cikin bincike mu duba mutane nawa su je ce kasa guda gudan ga nasu ne, abin na fitowa. Domin kasan ga da muke kallo ga, gashi anyan titi fa o. Anyan titin da suke sai kai. Ya ce ma baban wanda suka yaudare shi da wai titin nan na dan shi ne. Ka ji yaudara. Kuma gashi karara ka san kamar anyan titi ne, ka sani. Amma ya ce wai yana cikin kasan su nan za su zo su yi gini. Baban ya ce muka zo za mu yi gini ba tare mu. Wai za su kulle anyan nan kawai ne su gini su. Amma throughout sun kasa su shiga cikin kasan nan su je su nuna inda kasan yake. Sun kasa, suna tsaye kan titi ne suka yi magana har suka wuce. To ga wani clip. Na'am, yi magana sannan mu ji clipin da agun nan. Na'am. Na'am, muna jin ka.
Mutumin nan ka gan shi yana kawo wani sha'anin Allah, Allah cikin maganan nan saboda ya nuna kamar yana da tsoron Allah ko kamar wani abu haka nan.
Gaskiya ne.
Ka gani, shi Allah ma ya yi muna magana a cikin Alkur'ani. Allah ya ce, "Wala tuti kulla hallafin mahin." Allah ya ce mai yawan rantsuwa, mutumin na komi ɗaya biyu shi ya yi rantsuwa. Allah ya ce kaka yi ma wannan mutum biyayya, kaka yarda da shi. Kaka yarda da dukkan wani mutumin na ko 1 second sai wallahi 1 second kaza, 1 second shi suna Allah, Allah da kanshi ya ce mu da kamu yarda da wannan mutum. Shi yasa ba kowanne zai rinka kiran suna Allah, suna Allah, suna Allah shi ke nuna cewa wai abin da yake fadiwa gaskiya ba ne.
Shi Alhaji Baban ga waƙa yake ce, in na cuce ku, na san mun ji mun cutan ku, mun sai gaba Allah ne na tsoro, mun san wannan abin nan. Duka yana faɗi musu hakan nan domin ya doke yaudare shi wannan bawan Allah. To yanzu nan da muke magana, an ce ya kawo kuɗin nan, ya shiga, ya je ya ɓoye. Shi yasa yanzu ga ana neman shi da jan ido.
Ai to ga shi bana, ba ga shi ya yi cucin ba, ga cucin ya fito fili, kowa ya ga, har duniya duka ya ga, har ya zo Kibla FM ba.
To ka gani, ka gani. Shi yasa ya kamata mutum kana ya bi ka, ka yi shi clean $20,000. Wani ya zo cikin sanyi ya yi aikin shi, ka doki kuɗin ka je ka wanga, ba daidai ba ne. Ga wani clipin na daman nan, mu duba wannan kuma mu ji wani maganan da suke yin wurin nan. Mu ji wani magana. Sa'an nan kuma akwai cikin clipin da ke ta daman, akwai wata baiwan Allah mace, ita ba ta ciki fa. Shi yasa a sani, ita ba ta ciki. Shi Alhaji Baban nan wanda ke Asabe daga Kumashi, shi ne wanda ya karɓi wannan kudaden. Shi ne wanda ya je ce ya sayi kasa zai yi gini, ya sayi wato gravels, wato motoci kusan 20, ba alaman ko ɗaya kan wannan kasan. Da aka zo wannan kasan kuma tsoro ya kama shi, bai shiga cikin kasan. Kasan da ya ce ya sayi ma wani, gashi nan kan titi ya saya yake ta nuna ma baban mai shi, wai kasan danka ne. Mu ji magana ta wato second clip nan yanzu nan.
To that tree or behind it?
Yes, it's just there.
Behind the tree.
There. Yes. Yeah, it's just there.
That's good. So I beg your pardon, one plot each is how much?
5,500.
5,500. Hey, please. Maybe if we want the two, go away. If you want two, maybe for instance, this is just, where is UDS from here?
UDS Is there.
UDS.
Yeah?
UDS is just the library.
Look at the
Behind.
You've seen the forest.
The forest behind.
Yeah, yeah, yeah. The right, yes, yes. Right after this farm.
So even here to that hostel, students are coming.
These are all hostel. So that means here is more closer to UDS.
Yes.
More, more,
more closer. That's good. That's good. Yeah? Okay, the other, oh, this is the end of the pillar. The other pillar is also behind this tree. That's It goes that way.
goes that way.
Masha Allah, no problem. Yes. And this tree. One plot. Okay. Okay. As this brother said, it's two double plots.
Yes. Here
and this two plots is the biggest among all the plots. It's 100 by 100.
100 by 100. That's good.
The other one is somewhere 80 by 90. 90 by
So these plots are 100 by 100. That's good. 100. Okay. No problem.
That was the first plot that we met.
Yeah.
Date.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ina wannan yaran makarantar da ya ce suna neman daki su kwanan nan, ina suke? Ya ce wai sun bugu wurin na fo na suke, ba alamansu. Ya use wannan makarantar jami'an da aka build daga Tamale nan, University of Development Studies, ya karbi wannan $20,000. Ga shi da ake tambayan wani kaman one plot nawa ake sayar da shi wurin nan, mai shi ya ce wai 5,500. Da Qibla FM muka je muka tambaye wasu ma suka ce wai no way, wai wannan kudin nan bai kai ba. In muka sa kan wannan 5,500 nan, shi ka kaman unguwan da suka suna maganan ga wani da ya san unguwan ya ce wai sam, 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 wai wannan wani ba kan da za a yi a sayar maka wannan 5,500 Ghana cedis, which is about $890. Wai never, no way. Wai no way. Wai bai kai ba. To, $890, she kuka karbi $20,000. Ina alaman 20,000 nan? Ina yake? Ina kudin yake? Abin nan bai add up ne sam. Brother Alhassan Husaini, ka gan rashin adalci. Ka ji lissafin da aka bayar. Na'am.
Wanga babban scam ne sosai, babban, babban scam sosai aka yi mai. An scam shi babba.
Ai, in Allah da to, dan uwa, Brother Alhassan Husaini, za mu wato yi amfani da kai kuma expertise ka cikin wannan sha'ani, ya so in akwai wani advice ne ka lend to wannan brother nan, domin ana cikin wato fama a kama shi wannan da ya karbi $20,000 ne, yana boye-boye, shi Alhaji Baba, wanda Kumashi sunan unguwan shi da ya fito, wato Asabe daga Kumashi. Sunan shi Alhassan Yahya. Alhassan Yahya sunan shi kenan, amma lakanin shi shine Alhaji Baba. Yasa yanzu nan an sa ido ana neman shi. Labe-labe yake ta yi, kudin nan ya zo da shi yana nan, yana nan. Kasan da kace ana wasoso kai a saye shi for $40,000, ka kasa ka zo ka sai da shi $20,000, ka komo da wannan kudin nan. Dan uwa Brother Alhassan Husaini, ina son kai muna magana ta karshe, 1 minute, wani words of advice da zaka ba masu sauraro in ya zo wurin wannan sha'ani, kana ba wani mutane kudi, wai za su sai maka kasa su yi maka gini. Go ahead.
To, advice da za mu ba kowa wanda zai sai kasa, especially wanda ba shi nan Ghana, yana kasan waje yana so ya sai kasa. Wani lokaci ma mai shi ma na Ghana ga da kanshi, shi da kanshi gaban shi da je da shi kan kasan na ce ga kasa muna sayar. To, na farko idan mutum na nisa ina neman ya sai kasa, dole ya kamata ya nemi dangin shi su je su shaida wannan kasan da ake sayar. To, processing da muka faɗin ga duka ya kamata family nan su duba su bi kan waɗannan processes nan duka. Su je su yi bincike kan kasan nan, bayan sun je sun duba kasan su da kansu su je su tattambi neighbors da ke kusa da kasan nan ya batun sha'anin wanga kasa. Su samu information game da kasan nan. To, wannan ya kara taimaka musu su kara samun gaskiya game da wannan al'amarin kasa. To, idan ya zamana cewa mai shi bai da wani family To, ina da wani aboki ne, ya yi bari shi ma ya zo ya shaida, saboda me, ya tabbatar da abin da zai sayi nan cewa babu wani daraga a ciki. To, in bai da wannan kuma ne, shine muka kawo third option cewa inda za a ce mishi ana sayar nan, to a yi video wurin. A yi video wurin nan, wannan area nan, ya ga yadda area nan yake. To, she shi wanda zai sai kasan nan ya lura da abubuwan da ke kusa da wannan kasan nan, saboda ya doke rinka mai da shi alama kullum, kowane lokacin da zai ce ina bukata mishi wani abu kan kasan. To, na biyu, idan zai biya kudin kasan ma, kada ya biya kudin gaba daya, kada ya biya kudin kasan duka. Ya biya kamar rabi kudin kasa. Yanzu sai ya ce a fara aiki kan kasan. To, idan ana aikin nan, komin na zai ce kama a yi, ya ba da kudi, to ya kamata ya gan video kuma ya shaida, ya gan cewa an yi abin nan kuma aika mishi. To, idan mutum ya bi wanga hanyoyi na muka fadi, to da yardan Allah zai samu dacewa akan kasan da yake nema ya sai.
Na. Na.
In dai mai shi kuma bai bi wa'anga hanyoyi ba, ina gan kawa a'a, saboda mai shi ya kira mishi suna Allah, ya yi mishi rantsuwa da Allah, ya yi kaza, shi yasa ina gan ya kare. A'a, Allah da kanshi ya ce muna da wannan mutum.
Gaskiya ne. Sun doki addini su sa. Ka ga me shi kasa za ka sai ma wani kasa. Sha'anin business ne. Za ka kawo kasan ya ba kudi. Me ya kawo batun wani kana ta sa mishi, ka doki sunan addini kana ta hakan ga su, kamar sun doke shi kamar ka fadi, ka sa sunan addini ciki, sha yarda da kai, ka ta ci kudi da sunan addini. Abin da suke yi kenan. I don't get it. I don't understand wannan abin nan. Kuma an wannan za ka sayi kasa, za ka sayi kasa, in ka ji mai shi ya ce wai sunan shi Alhassan Yahya ko Alhaji Baba daga Asabe, kai gudu. Kai gudu ka yi. Domin wannan, believe it or not.
Hassan fa.
Ka gani, sunan ka Hassan, ya dauki suna mai kyau, yana wannan abin da shi bai dace ba. Domin ka san zaman da ake yin Turai nan, sun zata ko wanda ke Turai nan duka mai kudi ne. Wani suna nan shekarun da suka yi fama suka tara wannan $20,000 da irin aikin da suke yi, ya baka tausayi. Ka gane ko? Ya baka tausayi. She ka ga wani ya zauna kawai ya yaudare shi, ya karbi wannan kudin nan. Ya yanzu zai start kuma afresh kenan. Abin nan, it's quite disturbing.
Ba wasa ba ne.
It's quite disturbing. Dan wa brother Alhassan Husaini, kana kan
Abin da yana da tashin hankali, yana da tashin hankali sosai, sosai.
Mun gode maka kwarai.
Shi yasa ni da na kallo clip nan, na ce a'a. Bari ni ma in ba da comment na kai, saboda abin ya dame ni sosai, sosai.
Bai dace ba, bai dace ba. Gashi jiya, Jiya jiya wani ya fito da nashi, shi an yaudare shi 130,000 pounds sterling.
Ba karamin kudi ba ne kuma.
Aka yaudare shi.
Allahu Akbar. Ya salam.
130,000, 130,000 pounds sterling aka yaudare shi, shi kuma da wani sha'anin business daga Tamale. Mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa.
Kamar da su yi hankali, su yi hankali, su yi hankali, su bi processes. Kar su yi rigima sake kudi saboda wani ya kawo musu tallan kasa. Su rinka cautious, su yi bincike yadda ya kamata. Sa'an nan wani abu ne mai shi yi, kuma za ka biya kudin kasa, bai kamata ka biya kudin kasa gaba daya ba. Ka biya rabi, she ka fara haraka kan kasan. To, lokacin da za ka fara harka kan kasan nan, wannan lokaci gaskiyan lamarin kasan nan zai fito.
Na'am. Na'am. Sai sa yanzu Asabe, Asabe unguwa da Kumasi, akwai unguwa sunan unguwan nan Asabe, wurin nan Alhaji Baba yake. Sunan shi kuma Alhassan Yahya, lakabi shi Alhaji Baba. Na san dan wa Brother Alhassan Hussein ya bi shi ce ya je masa mishi sake sunan shi nan. Bai son wannan abin nan. Ku suna mai dadi hakan nan kuna wannan aiki da shi bai dace ba. Dan uwa Brother Alhassan, muna maka godiya da ka zo ka join mu muka have wannan short discussion.
Masha Allah.
Mun koma mu zo mu ci gaba da sauran.
Brother Fuad, mu ma muna maka jinjina da kokarin da kake yi ma al'umma, kake waye ma al'umma kansu.
Thank you.
Allah ya kiyaye ka, Allah ya aje ka lafiya.
Appreciate it.
Allah ya tsare ka da tsaruwan shi.
Wallahi Allah ya tabbatar da dugaduganka akan gaskiya da fadan gaskiya.
Amin. Mun
Kuma muna jin daɗin ka kwarai, muna jin daɗin tashan ka nan sosai.
Thank you.
Ko da yaushe muna sauraron ka, muna ga irin yadda kake gudanar da gaskiya, kake tabbatar da gaskiya, shi yasa mu ma muke so muke bin bayan ka insha Allah.
Thank you so much. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi ɗan'uwa. Ɗan'uwa Brother Alhassan Husaini ke ne zo join mu. Ya wato aikin shi ne cikin sha'anin kasa-kasan nan. Yana yi ma mutane gini. Yana karban ya sayi kasa ya musu gini. Da ya ji abin da shi wannan Alhaji Baba ya yi ma wato wannan bawan Allah, gaskiya ya tausaya kwarai. Ya tausaya. Domin shi wannan bawan Allah da aka ci kudin shi over $20,000 cikin kasar mun ga yake United States, yana nan aiki kuma mai wuya yake yi, ya tattara wannan kudin nan ya ba wani mutum ne da yake bai taba ganin shi ba, bai san shi ba, amma sai ya yi dabara ya yaudare shi da dadin baki da sunan sha'anin addini. Shi ya zo ne dan wanshi musulmi, zai zo ya taimaka mishi ya ci gaba, bai cucin shi, don ya cuce shi Ubangiji ya tambaye shi, shi yasa ya ta tura mishi kudin. Sa'an nan kuma ya gaya ma shi dan wan da ya fara cin kudin, ya gan kamar inda aka kai dan wan ya soma shakkan shi, shi yake gaya ma dan wan nan kaman kar ya kuskura ya gaya ma wani dangin shi kamar yana gini wani wuri, in ba haka ba sun sa mishi ido, sha'anin shi duka ya bata. Yan uwaye shi dangin shi nan mayu ne, mutanen banza ne. Ya bata dangin nan. Wurin dan wan ya yi tunanin kamar kai, mutum ka karbi kudi $20,000 plus ka je ka canye, ka zo kuma ka doki kana ba wani tsoro kar ya bar dangin shi su sani, domin mayu ne sun bata min sha'anin suka sani. Shi yasa ba ka so a zo a yi duba cikin abin da kake, shi kana ta ba shi tsoro da wannan abin. To wurin nan dan wan ya yi farfado yan kamar kai, bari ya tura baban shi karami ya je ya duba abin da ake ciki. Da baban ya bi sawo, shi aka je aka gan wannan asirin ya tonu. Ku je ku nuna inda kasan yake, shi kuka zo kuka saya bakin titi kuna nuna wani kasa, kuna tsoro ma ku shiga cikin kasan. Kuna tsoro ku shiga cikin kasan, kuna saye kan titin nan da kuke nuna kaman ga kasan. Titin suke saye, suna nuna ga kasan. Titin da mota ke bin da kuma kauye ake amfani da shi kuma kuka ce ma baban kaman kasa titin nan kuma na dan shi ne. Kun ji ko wai kasan da ya ce a annan ga anya ne, an muka zo muna gina ka, suka ce na danka ne. Duka yaudara ne. An ce sai suna ce ma baban ya gaya ma dan shi na kama shi ya yi sa'a fa o, domin kasan nan kudin da suka sayar mishi da shi nan 20,000 plus nan, wai ragowa aka mishi, domin akwai mutanen da ke waso su su biya $40,000 kan wannan kasan ga, amma ba su yarda an ba mai shi ba. Ta da wuri wuri dan wan ya ce a ba shi kudin shi. She suka zo suka gaya mishi to yanzu ai sun je su yi dabara a sayar da kasan nan sannan su ba shi kudi. She ce ba ku kuka ce kaman kasan da kuka zo ka saya kan titi kuka nuna nan, wasu sun rika $40,000, irin kudin da kuka ci nan irin shi guda biyu sun yi zafi, mutane da dama suna neman kasan nan ba. Ba sai ku karbi wannan 40,000 ku cire nawa rabi ku bani ku rike sauran ba? To kun ga asiri ya tonu ko? Duka wannan magana suna mishi dadin baki ne domin ya samani kaman ya samu wani investment da zai kai shi gaba. Amma duka fraud ne, ba gaskiya ba ne. Yana zaune for many wato months cikin kasar mun ga, yana samani ana mishi gini daga Ghana, ashe karya ne, ba wani gini da ake yi. Su yi mishi lissafi, su ce sun sai wato duwatsun da za a yi ginin da shi, wato motoci 20. An zo kan inda suke saye su kan titi fa, ku duba, suna tsoro su shiga cikin kasan. Ba kasan su bane. Kamar yadda dan'uwa Brother Hussein ya faɗi, wai ka gan an zo an sayar da kan hanyar titi ana nuna maka kasan ga, kasan ga naka ne, amma ana tsoro a shiga ciki, wai red flag ne, wai red flag ne. Wai sun sani, wai shi yasa da ya gan wannan clip on Qibla FM, wai sai dariya kama shi, fasa da dariya. Wannan kuma kamar da na gaya muku, yanzu za ku fara jin sauran maganganun nan zai fara fito muku kan Qibla FM. Ku gan yanda shi wannan Alhaji Baban ga maganan da yake yi Na firgitar da shi dan wanda yake cin kuɗin shi, kari ya zo ya gama yan wayen shi, yana ba shi tsoro kamar mayu ne, kamar mutanen banza ne. In suka san kamar ya sa wani yana mishi gini, sun ba ta sha'anin shi duka. Tsoron da ya sa mishi. Za ku ji maganan nan dalla-dalla on Qibla FM, ya zamo darasi duk wanda yake in kana cikin sha'anin ka je ka siya wani kasa ko ka sa wani ya sai maka kasa ya maka gini, ka san waɗanda za ka sa su gaba su yi wannan abin nan. In ba haka ba, za ka zauna cikin America ko cikin Canada ko cikin Europe ko somewhere in Asia, kana mafarki kamar ka aika kuɗi a maka gini, amma ba abin da ake maka. Ana cin abinci ne da kudinka, ana cin duniya da wannan kuɗin nan, ka kuma kana ta wahala, kana ta pump mai shi kuɗin nan. Mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Suna na Fuad Umar. Until the next one, ina ce muku salam.